Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran ranar farko, ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa Shugaba Bola Tinubu zai janye dokar ta ɓaci a jihar Rivers ne bayan samun tabbataccen zaman lafiya. Dakataccen gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya nesanta kanshi daga wasu bidiyoyi da ke nuni da cewa 'yan fasa bututun mai a jihar. Ƙungiyar Amnesty International ta bayyana cewa ya zama wajibi a yi bincike kan zargin da Sanata Natasha ke yi wa shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio. Yayin da wata tankar dakon mai ta kama da wuta a lokacin da take sauke mai a jihar Niger. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran ranar na Matashiya TV. A yau muna Litinin 24 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya bayyana cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu zai janye dokar ta ɓaci da ya ayyana a jihar Rivers ne bayan samun tabbataccen zaman lafiya a jihar. Ministan ya kuma ce shugaba Tinubu na da muradin ganin cewa jihar Rivers ta koma cikakken mulkin dimokuraɗiyya kamar yadda doka ta tanada. Ministan ya bayyana hakan ne a wata hira da jaridar The Nation, inda ya bayyana cewa komai yana daidaita a jihar ta Rivers, shugaba Bola Tinubu zai janye dokar da ya ayyana a jihar. Ya cewar Idris, shugaba Tinubu ba shi da wata aniya ta karɓe mulki ko naɗa gwamna a jihar kamar yadda wasu suke gani. Muhammad ya ce ɗaukar matakin ya zama dole ne bisa kundin tsarin mulkin ƙasa, inda ya ce kundin tsarin mulkin ƙasa da harkokin mulki ya rushe baki ɗayan jihar ta Rivers, yayin da majalisar dokokin jihar ta daina aiki da ɓangaren zartarwa ke fuskantar matsaloli. Ministan ya kuma ce kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadi hakan, wanda hakan ya sanya shugaba Bola Tinubu ya dogara da dokar ƙasa wajen amfani da ikonsa domin ɗaukar matakin da ya dace. A nan kuma babban sufeton 'yan sandan Najeriya ya gargaɗi jami'ansa a kan tsare mutane ba bisa ƙa'ida ba. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda Olumuyiwa Adejobi ya raba wa manema labarai a jiya Lahadi. Sufeton ya ce za a hukunta duk jami'in da aka samu da tsare wani ko wata a ko'ina a Najeriya tsarewar da ta saɓa doka. A cewar Sufeto, za a ci gaba da aikin tabbatar da tsare 'yancin ɗan adam da kuma bin matakan da suka dace wajen tsare wanda ake zargi. Sannan ya ce ya zama wajibi jami'an su fahimta tare da mutunta dokar kare 'yancin ɗan adam. A cewarsa, tsare wato mutane ba bisa ƙa'ida ba na kawar da amincewar da jama'a ke yi wa jami'an. A sakamakon haka ya ce za a wato ba za su lamunci duk wani abu da zai kawo naƙasu a aikin ba, kuma za su hukunta duk wanda aka samu da cin zarafin ɗan ƙasa. A ci gaba da zaƙulo ƙauyuka da suke fuskantar matsananciyar wahalar ruwan sha sakamakon Ranar Ruwa ta Duniya ta shekarar 2025, Matashiya TV ta sake gano wasu ƙauyuka a Kano waɗanda mutane ke shan wahala wajen shan ruwa guda da jakuna. Abubakar Murtala Ibrahim ya haɗa rahoto a kai.
Har da dabbobinmu da dukkanmu, dukkan wani ilahirin, in dai mutum, in dai ana amfani da ruwa, to anan ake yi da shi. Jakuna, shanu da shauransu gaba.
A'a, ni karatu ban yi ba gaskiya, saboda wahalar ɗiban ruwa haka na taso ina ta fama.
Su ma he sun sha ruwan, mu ma mu samu mu sha da jakuna da dabbobinmu gaba ɗaya.
Al'ummar unguwannin Talawa, Ba'awa, Dinyari da Na Huce kenan da ke ƙaramar hukumar Warawa a Kano. Ƙauyukan dai na da tazarar kilomita 14 daga kwanar makarantar 'Yar Gaya a Kano. A cewar su basu ma san ana mulkin demokaradiyya ba a Kano, ganin yadda aka mayar da su saniyar ware, musamman abin da ya zamto kenan da ke ƙaramar hukumar Warawa a Kano. Ƙauyukan dai na da tazarar kilomita 14 daga kwanar makarantar 'Yar Gaya a Kano.
A cewar su ba su ma san ana mulkin demokaradiyya ba a Kano, ganin yadda aka mayar da su saniyar ware, musamman a abin da ya zamto wajibi wajen gudanar da rayuwarsu. Na uku kenan cikin rahotannin da Matashiya TV ta tattara dangane da matsala da wahalar ruwan sha da ake fama da ita a Kano cikin shekarar 2025. Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware dukkanin ranar 22 ga watan Maris ɗin kowace shekara a matsayin ranar ruwa ta duniya. A waɗannan ƙauyuka ba su da hanyar samun ruwan sha da ya wuce wannan rafi, kuma da su da dabbobinsu suke sha a waje guda.
To muna sha dai mu yi ibada da shi da kuma abinci. A'a, ni karatu ban yi ba gaskiya, saboda wahalar ɗiban ruwa haka na taso ina ta fama.
Ɗiban ruwa na zo, jarka huɗu. Idan muka ɗiba muna abinci muna sha, dabbobi suna sha, wani lokacin ma su ma sun sha ruwan mu ma mu samu mu sha da jakuna da dabbobinmu gaba ɗaya. Saboda wani lokaci idan na zo ɗaukar ruwa da safe, he ƙarfe 1 ma zan bar gun.
Wannan shine wajen da muke ɗiban ruwa, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyan muke sha. Za mu sha, mu yi wanka, mu yi sallah gabaki ɗaya, mu yi wanki, mu yi abinci da shi gabaki ɗayan mu. Matsalar ruwa mun taso tun iyaye da kakanni haka muka taso muka muna shan ruwa a wannan guri. Duk girman garinmu da ma kuma shauran ƙauyuka da suke kusa da mu, nan dai muke shan ruwa gabaki ɗaya.
Shu'aibu Hamza, wakilin mai unguwar Talawa, ya ce matsalar gada suka yi daga iyaye da kakanni.
Tun iyaye da kakanni da haka muka zo muka tadda su a nan gun suna ɗiba, mu ma haka muka tadda su muke ɗiba muke sha a haka. Zuwan yara makaranta gaskiya wannan abin yana ɗan taƙaitar mu akan zuwa yara makaranta saboda ɗaukar ruwa da ake fama da shi. Har da dabbobinmu da dukkanmu, dukkan wani ilahirin in dai mutum in dai ana amfani da ruwa to a nan ake yi da shi. Jakuna, shanu da shauransu gaba.
Ɗaukar ruwa a wannan waje na hana yara zuwa makaranta, ko da dai dama guda ɗaya kwalli ɗaya kwal suke da ita a wannan yanki, duk da buri na yaran domin ganin sun yi karatu.
Azima.
Daga ina kika zo?
Daga Dinyari.
Me kika zo yi nan?
Ɗiban ruwa.
Mun garzaya hailakwatar karamar hukumar Warawa domin ganawa da shugaban karamar hukumar, sai dai ba mu same shi ba duk kuwa da cewar ranar aiki ce. Mun yi ƙoƙarin ji daga kwamishinan raya karkara na jihar Kano Abdulkarim Abdulkadir, amma sam ya ƙi magantuwa. Hasali ma ya ƙi bari magansa saboda a cewar su matuƙar ba mu kira shi a waya ba ko ba a sanar da shi zuwan mu ba, ba zai saurare mu ba. Duk kuwa da cewar mun sanar da jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma, amma daga bisani muka dinga kiransa a waya ya fi sau shurin masaki bai ɗaga ba. Al'ummar dai na neman ɗauki daga mahukunta da ɗaiɗaikun mutane domin rage musu raɗaɗi akan halin da suke ciki na matsananciyar wahalar ruwan sha.
Har da dabbobinmu da
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV.
Har da dabbobinmu.
Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, Matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Dakataccen gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya nesanta kansa daga wasu hotuna da bidiyoyi da ke yawo cewa an fasa bututun mai a wasu gurare a jihar. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran Fubara Nelson Chukwudi ya fitar a yau Litinin, ya ce babu ƙanshin gaskiya a cikin batun fasa bututun mai a guraren da ake zargi. Nelson ya ce mutanen da ke wato da ake bayyana cewa an fasa bututun mai a yankunan sun fito sun nesanta kansu da batun, inda ya ce dukkan kayayyakin gwamnati da ke yankunan suna nan a cikin kulawar da kariya. Sanarwar ta kuma bayyana cewa Fubara ba zai lamunci yunƙurin tayar da zaune tsaye ba, inda ya ja kunnen masu yaɗa irin waɗannan rahotanni marasa tushe balle makama. A cewar Fubara, ya kuma nesanta kansa daga kowace ƙungiya ta 'yan ta'adda ko 'yan bindiga ko wasu masu tayar da zaune tsaye a jihar ko a yankin Niger Delta. Yana mai cewa ba zai taɓa goyon bayan wata ƙungiya ba, burinsa a kullum shine tabbatar da zaman lafiya a jihar. Sanarwar ta buƙaci da hukumomin tsaro su ɗauki matakin da ya kamata a kai domin gano masu yaɗa bidiyoyi tare da gurfanar da su a gaban kotu. Rahotanni dai na nuni da cewa wasu gurɓatattun mutane da ke ƙoƙarin danganta waɗannan bidiyoyi da magoya bayan Siminalayi Fubara. Ƙungiyar Amnesty International ta ce wajibi ne a yi bincike kan zargin da sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya Sanata Natasha ke yi wa kakakin Majalisar Dattawa. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a yayin bayani dangane da lamarin. 'Yan jam'iyyun adawa a ƙasar sun caccaki lamarin, ciki har da tsohon ɗan takarar shugaban Najeriya Atiku Abubakar. A cewar jam'iyyar PDP, ta zargi kakakin majalisar da take haƙƙi wato da take haƙƙin sanatar bayan ƙin amincewa da buƙatarsa. A wata sanarwa da Amnesty International ta fitar mai ɗauke da sa hannun daraktan tsare-tsare Isa Sanusi, ƙungiyar ta yi kira ga mahukunta a ƙasar da su gaggauta yin bincike a kan lamarin. A cewar su, bai kamata a ci gaba da tafiya a haka ba yayin da majalisar ta yi watsi da zargin tare da nuna rashin kulawa a kai. A cewar ƙungiyar, ta ce zargin babban hatsari ne ga al'ada wanda sannan danne haƙƙin ɗan wato danne haƙƙi ne don samar da adalci. Sannan Natasha dai ta yi zargin kakakin majalisar dattawa da yunƙurin lalata da ita da kuma cin zarafinta. A nan kuwa, wata tankar dakon mai ta kama da wuta a lokacin da take sauke mai a gidan mai na AA Rano da ke garin Kontagora a jihar Naija. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 7 na daren jiya Lahadi a kusa da babban asibitin garin na Kontagora. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa bayan tashin gobarar, tankar man ce kaɗai ta ƙone. Tashin gobarar ya haifar da wato da mutanen yankin tsoro sakamakon sauran tankokin man da ke cikin gidan man suna ɗauke da mai.
Rahotanni sun bayyana cewa ba a samu asarar rayuka ba a yayin tashin gobarar. Mai magana da yawun hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar, Hussaini Ibrahim, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce bayan samun rahoton lamarin, jami'an hukumar kashe gobara ta jihar sun isa gurin da wuri tare da daƙile wutar don hana ta yaɗuwa. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin Etan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Amata nake cewa fatan za mu sha ruwa cikin ƙoshin lafiya.